Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa na wannan dandali mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Idan wannan ne karonka na farko na zuwa wannan channel namu mai albarka, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin darussa idan mun ɗora. Insha Allah rabbi, kamar yadda muka tsaya a karatu akan cire addu'a a ramli, muka ce idan mutum ya haifar da ƙasa kamar haka, kamar yadda ake gani, sai duba tauraron da ya ɗali'i. Idan yana da ittisali a ƙasar, to sai ya ɗauki tauraron gidan 3 ya haifar da shi da tauraron gidan 11 ɗin da ya samu ya haifar da shi da tauraron gidan 14. To mun ba da amsan daga gidan 1 zuwa gidan 4 insha Allah, sai gidan 5. Wato idan mutum ya haifar ya samu tauraron ɗariƙi, to abinda ɗariƙi yake nuna, in aka samu tauraron ɗariƙi kenan ko? Yawwa, afwan, misali ne, in an samu ɗariƙi, to wannan ɗariƙi abun da yake nunawa shine yana nuni cewa mutum ya karanta ƙul a'udhu birabbil falaqi da kuma ƙul a'udhu birabbin nasi. Mutum zai karanta ne ƙafa 5,000 kullum kwana 7, kwana adadin kwana 5. Kullum mutum zai karanta su ƙafa 5,000. An fahimta? 5,000 5. To in kuma hakan yawa mutum tsauri, to sai mutum ya yi wurdin ya ƙuddusu, ya ƙuddusu 5,000 5 a kullum, madadin wannan falaki da nasi ƙafa 5,000 5 ɗin. Duk da falaki da nasin kan za su ɗan yi yawa wanda ya ƙuddusun, amma dai akwai haƙƙin a kawo shi kamar yadda yake insha Allah. Shine in mutum ya ga zai iya haɗa duka biyu, to kalas labas. In ko mutum ya ga zai ɗauki falaki da nasin ne, to yayi. In ko mutum zai ɗauki ya ƙuddusu ne, duka yayi. Kowanne daga ciki dai 5,000 5 ne tsawon kwana 5 a jere, insha Allah rabbi buƙatan za ta biya. Allah datar da mu. Kamar yadda muka saba cewa duk wanda ya saurari wannan audio, to abin sadaka na wannan addu'a da ake cirewa mutane shine mutum zai danna liking ya kuma yi comment da salatin manzon Allah. Kowa ya yi ajiye comment ɗin salatin manzon tsira, shine za mu tabbatar da cewa lallai wato karatuttukan da muke yi, to mutane sun damu da shi. An fahimta? Saboda muna karatu ne wanda wani karatun ko kuɗi ka biya, ka san wani malami ba zai warware maka ba, ko da kuɗi ka biya. Amma alhamdulillah, tunda dai ana gabatarwa, to mutum shi kuma ya ba da hadiyan da aka ce ya bayar. Saboda mai kar mutum ya yi amfani da abin da tunda an ce sai mutum ya ba da abin sadaka, kuma ga abin sadakan da aka ce. In mutum ya ga zai iya bayarwa, to yana iya aje salatin manzon tsira fakat, ka ba da abin sadakan ka. In ko baka aje salatin manzon tsira a ƙarƙashin comment ba, to lalle baka ba da abin sadakan ka ba. Kuma ko da ka yi aiki da shi, to ka yi aiki da shi ta barauniyar hanya, sakamakon me ba a maka izini ba. To Allah datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.